Bola Tinubu ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya na shekarar 2023. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 da ƙuri'a 8,794,726. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ne ke biye masa baya da ƙuri'a 6,984,520, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi da ke biye masa da ƙuri'a 6,101,533, inda tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya zo na huɗu da ƙuri'a 1,496,687. Idan an jima da kuma mutumin da ya nasara, wato Bola Ahmed Tinubu, zai je ɗakin taron da ake tattara sakamakon zaɓen domin karɓar shaidar lashe zaɓen. Kusan za a iya cewa wannan da shine sakamakon da ya fi kowanne ɗaukar dogon lokaci kafin a sanar da shi. Jam'iyyar PDP da Labour Party sun ce ba su karɓi sakamakon zaɓen ba bisa zargin tafka maguɗi a mazaɓu da dama, inda kuma suka ce za su garzaya kotu. Gwamnoni bakwai da suka faɗi zaɓen sanata a jihohinsu a Najeriya. Zaɓen Najeriya na shekarar 2023 ya zo da abubuwa na ban mamaki, musamman nasarar da wasu 'yan takarkari na majalisar dokokin tarayya suka samu. Tun dai sakamakon kusan duka kujerun majalisar dokokin tarayyar Najeriya ya bayyana, inda ya zo wasu gwamnoni da sammatsi. Gwamnonin jihohi musamman da suka kammala wa'adin mulkinsu na biyu, inda da yawa daga cikin suke neman kujerun majalisar dattawan ƙasar. Sai dai yayin da wasu daga cikin suka samu nasara, wasu kuma faɗuwa suka yi a zaɓen. Ga jerin wasu daga cikin gwamnonin ƙasar bakwai da suka sha kayi a jihohinsu. Na ɗaya akwai Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar, ya sha kayi a hannun tsohon gwamnan jihar Sanata Adamu Aliero na jam'iyyar PDP. Wannan ne dai wa'adin gwamnan na biyu kuma shine na ƙarshe a matsayin gwamnan jihar da ya hau mulki a shekarar 2015, inda ya tsaya takarar kujerar sanata mai wakiltar Kebbi ta tsakiya. INEC ta bayyana Sanata Adamu Aliero a matsayin wanda ya nasara da ƙuri'a 126,588, inda shi ko Bagudu ya samu ƙuri'a 92,389. Na biyu shine Simon Lalong, gwamnan jihar Filato da ke arewa ta tsakiya, ya gaza samun nasara a yunkurinsa na zama sanatan Filato ta kudu. Mr. Lalong na APC ya yi rashin nasara ne dai a hannun abokin karawarsa ABM Bali mai ritaya na jam'iyyar PDP. Gwamna Lalong, wanda ya riƙe muƙamin gwamnan jihar har sau biyu, shine babban daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Mutum na uku shine Samuel Ortom, gwamnan jihar Benue da ke arewa ta tsakiya, ya tsaya takarar kujerar sanatan Benue ta arewa maso yamma. Gwamnan na daga cikin gwamnoni na jam'iyyar PDP da ke nuna hamayya mai tsanani ga shugabancin jam'iyyar tasu, inda suka kafa ƙungiyoyin PDP biyar da suka yi laƙabi da G5 Governors. Mr. Ortom ya rashin nasara ne a hannun abokin takararsa na jam'iyyar APC, Titus Jam, wanda tsohon jami'in gwamnatin Ortom ɗin ne. Mutum na huɗu shine Darius Ishaku. Gwamnan jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya Darius Ishaku ya sha kaya ne a takarar kujerar sanatan Taraba ta Kudu. Darius Ishaku ya shafe shekara 8 yana kan kujerar gwamna a jihar ƙarƙashin mulkin jam'iyyar PDP. Dan takarar jam'iyyar APC David Jimkuta ne ya nasara bayan samun ƙuri'a 85,415 kamar yadda INEC ta bayyana. Mutum na biyar shine Ben Ayade. Gwamnan jihar Cross River da ke kudu maso kudancin Najeriya Ben Ayade ya yi rashin nasara a ƙoƙarinsa na zama sanata na Cross River ta Arewa. Mr. Ayade, wanda ya kammala wa'adin mulkinsa na biyu a gwamnatin jihar, ya taɓa zama sanata a tsakanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Gwamna Ayade, wanda a shekarar 2011 ya ci kujerar sanata a jam'iyyar PDP, ne ya ci kujerar gwamna har sau biyu a jam'iyyar tasu ta PDP. Ya koma jam'iyyar APC ne a shekarar 2021 inda ya takara sanata a yanzu. To sai dai ya sha kayi a hannun abokin takararsa na jam'iyyar PDP a Gwamnati Gbe. Mutum na shida shine Ifeanyi Ugwuanyi. Gwamna Ifeanyi Ugwuanyi na jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya ya rashin nasara da yaƙurinsa na zama sanatan Enugu ta Arewa a Majalisar Dattawan Najeriya. Mr. Ugwuanyi, wanda ke shekararsa ta takwas kuma wa'adinsa na ƙarshe ne a matsayin gwamnan jihar a ƙarshen jam'iyyar PDP, ya sha kaya ne a hannun abokin takararsa na jam'iyyar Labour Party. INEC ta bayyana Okechukwu Eze na jam'iyyar Labour Party a matsayin wanda ya takarar kujerar. Mutum na bakwai shine Ikezie Ikpeazu. Shi ma gwamnan jihar Abia ta yankin kudu maso gabashin Najeriya Okezie Ikpeazu na jam'iyyar PDP, wanda ke kammala wa'adin mulkin sa karo na biyu kuma ya nemi tafiya majalisar dattawa amma ya sha ƙasa. Gwamnan ya nemi wakiltar mazaɓar kujerar ɗan majalisar dattawa ta Abia ta kudu, amma ya sha kaye ne a wannan burin nasa a hannun Enyinnaya Abaribe na jam'iyyar APGA.